Kenan duk wanda ya baka umarni sai ka bautata mashi, ko wani da ya jagorance ka kan wata halaka, ran nan mutane za su zo suna cewa inna abana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila.
Gaskiya ne.
Lalle mu mun bi shugabanninmu, wa kubara'ana, mun bi waɗanda suke su ne manyanmu, amma muka samu matsala, fa adalluna sabila, sai suka battar da mu kan hanya, ya zama mun bi hanyar banza, yau ga kuma inda abin ya kai mu. Har ma su riƙa roƙo suna cewa rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal anhum la'anan kathira, a wata kira kabira. Shine lalle haƙiƙa waɗannan manyan namu da suka hallakar da mu, muna roƙo Allah linka masu azaba sannan ka la'ance su. Bayan sun gama wannan surutun sai Allah ce qala li kullin dhi'fun, ku duka lunka maku za a yi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kenan sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce masu law kana ha'ula'i alihatan, waɗannan da kuke bautata mawa inda da gaske abubuwan bauta ne, ma wara duha, ai da basu gangara wuta ba su. Gashi li kullin dhifin, ku duka kuna wuta. To inda da gaske su abun bauta ne, ma wara duha, yau da kai da abun da ka bautata mawa ga ka wuta.
To.
Duk wani da ya baka umarni ba umarnin Allah ba, to da kai da shi ga ku wuta, ina amfanin bautai? Kai ka gane ka bi igiyar ruwa ai.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah ce wa kullum fiha khalidun, duka dawama za su yi a cikin wuta da abin da aka bauta mawa da wanda ya bauta. Kaga da'ufa ɗalibu Wal matlub, mai nema da wanda ake nema wurin shi duka sun samu matsala.
wal madalu.
Shine ma'anar da'ufa ɗalibu Wal matlub.
wal madalu.
Kamar kai ne wani ya maka barazana, ana bin ka bashi, ka ce to wallahi tallahi in baka biya ni wannan bashin bai maka barazana ya ce sai ya kai ka wurin 'yan sanda. Ha, sai ka ce to wannan abu alhaji wani kawai zai yi man maganin shi. Ka je ka sallama, sai aka ce ai tun shekaran jiya yana kurkuku akan bashi. Yaya?
Da ufa ɗalibu.
Ka san da ufa ɗalibu Wal matlub.
Wal matsalub.
Saboda haka da kai da kake nema wurin shi da shi da kake nema wurin shi, magana ta riga ta lalace, ta fi iska kenan. Ina fata an gane. Shine sai aka ce law kana haula alihatan, da su waɗancan ɗin abubuwan bauta ne, ma wara duha, ida ba su gangara cikin wuta ba. Wa kullum fiha khalidun, da su da waɗanda suka bi su duka za su dawwama ne a ciki. Yace
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Yace lahum fiha zafirun, za su riƙa wata ƙara a cikin gidan wutan nan, shine zafir ɗin. In aka ce zafir shine as-sautu shadid al-kharij min as-sadr inda ad-diq.
Subhanallah.
Wato sauti mai tsanani da zai riƙa hitowa daga ƙirjin mutum shine zafir. Ina fata an gane. Awil azab, wato shine aksu shahiq, akasi ne na shahiq. Shi shahiq sauti ne daga cikin bakin yake fitowa. Shi ko zafir sauti ne wanda daga cikin ƙirji yake fitowa.
To.
Da nishi da kakari kenan.
Subhanallah.
Ina fata an gane. Kamar yadda a cikin suratul Hud ai an ce lahum fiha wato zafirun wa shahiq khalidina fiha kuma damati samawati wal ardi, shine lahum fiha zafirun wa shahiya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. An haɗa su duka. Wa shahiq.
In aka ce zafir shine ruri da yake fitowa daga ƙirji. Shi.